Ya taso da rayuwa nan ga nabiyu, dan haka tarbiyarsa tamkar ta nabiyu. Duka wurin da ɗaha zai je da Aliyu, mai hana karya garkuwar Baha Aliyu.
Samu ki huta, saboda ƙagare nake ni, ina ma iya cewa na ƙagara wannan rana ta zo ta gobe in Allah ya kai mu, don ina iya cewa kusan na fi kowa farin ciki da wannan rana.
To wai amma me ya sanya kake ta farin ciki, kake ta murna da wannan ranar ta gobe?
Ai wannan rana ina iya cewa rana ce ta musamman ga kowane mumini. Ya kamata a ce yana jin daɗin wannan rana, yana alfahari da ita. Don wannan rana ita ce ranar da aka haifi Amirul Mu'minin, wanda da zuwan shi ne musulunci ya iya cika ya kammala yadda ake so, shi ne Imamu Ali alaihi salam. Kin ga kuwa ai duk mumini ya kamata a ce yana farin ciki da zuwan wannan rana ta haihuwar Amirul Mu'minin alaihi salam. Shi yasa ni ƙagare nake a ce goben nan ta yi, saboda abin sai dai wanda ya gani, ba a bada. Ga saƙon ki, sai ki shiga gida ki samu wuri special ki adana shi, dan ban ƙi ba a ce goben nan kin fito a ce kin fi kowa kyau. Kin ga ko ba komai zai zamana kina ɗaya daga cikin wa'anda suka yi murna da zuwan Imamu Ali alaihi salam a wannan duniyar tamu. Insha Allahu in an shiga sai a gaida mana su mama da su baba da kowa da kowa da a ce muna
A aiko ta gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi na alkhairi. Aiko insha Allah za ka gani kamar yadda ka ce zan fi kowa.
To insha Allahu yanzu dai ba sai na cika ki da surutu ba, sai ki shiga gida, insha Allahu sai mun yi magana.
To insha Allah, na gode.
To shikenan, a gaida gida.
Take care. Bye.
Gaji baya Ale barka wa tarbiya a gurin mu battali. Ba mu gaji ba, yanzu ma muka fara kiran Ali ya Ali ya Ali bishiyoyi.
Eh, mai gida, an fito?
Wallahi ga wannan fito.
Na ga an fita da wuri.
Ina so in yi sauri in je kasuwa, akwai mutane muka alƙawari da su. Za su zo su karɓa kaya. Shi ne ke so in je sallame saboda kin san muna da program wannan da mu alfin kin. To shi ne ke so in je in sallame su, kin ga zuwa in su zuwa ne mu dawo mu da farko.
To Allah kiyaye mai gida.
Kai, amin, na mance Allah, kayan nan da muka haɗa wanda za mu kai gidan marayu sun je da tara, saboda wannan su nake ko da na sallame baki ko in dawo za mu tafi program ɗin, kin ga sai mu biya sai mu ba su sai mu wuce.
Babu, ni ma akwai nawa, kan ka dawo zan yi da haɗawa. Allah ya haɗa.
To shi ke da Allah saka da To kina rai.
Allah ya kiyaye. Ka dawo.
Ya Ali ya Ali akwai dawo tawada ku ƙara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina taya 'yan uwa musulmi na faɗin duniya baki ɗaya murnar zagayowar watan haihuwar Imam Ali alaihi salam.
Na wannan rana, wato 13 ga watan Rajab, ranar da aka haifi Imamu Aliyu alaihi salam. To shi dai Imamu Aliyu
Ba baƙo ba ne ba. Imam Ali bai zamo baƙo a wajen ku ba. Imam Ali ko babu komi wasiyin manzon Allah ne, sannan kuma baban Hassan da Husaini ne. Shi dai Imam Ali an sani shine angon Sayyida Fatima Zahra salamullahi alaiha. Shi Imam Ali shine wanda aka haifa a ɗakin Ka'aba, wanda ba kafin shi ba a haifi wani ba, kuma bayan shi ba za a ƙara haifar wani ba. Shi Imam Ali yana da matsayi da falala da yawa wanda ba zai yi in faɗa maku su ba, amma dai ko kaɗan ne zan ɗan faɗa maku kaɗan daga cikin darajojin Imam Ali.
To kamar yadda aka sani, Imam Ali alaihi salam ta ɓangaren jarumta jarumi ne sosan gaske, ba sai an faɗa ba. Saboda akwai wata ƙofa wadda aƙalla sai mutane 40 majiya ƙarfi sun haɗu suke cire ta. Amma a lokaci guda Imam Ali da wannan ƙofar ya yi garkuwa da hannu ɗaya. To ta nan ɓangaren kun ga Imam Ali jarumi ne.
Kun san dai Imam Ali ƙanin manzon Allah ne, ɗan uwan manzon Allah ne, kuma shi ne wasiyin manzon Allah.
Sannan kuma manzo Allah yana cewa man kuntu maulahu fa haza Ali maulahu. Sannan kuma manzo Allah yana faɗa Aliyu akki fi duniya wal akhirah. Sannan kuma manzo Allah yana cewa Aliyu asali, ni da Ali asalin mu ɗaya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda na zama shugaba a gare shi, to ga Ali nan shugaba a gare shi ne. To kun ga a nan ma kaɗai ya cancanci a ce Imam Ali ya zama shugaba wurin kowa da kowa har da annaba. Malam, kada kanka ya fasa. Abin da yasa na ce haka, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine shugaban dukkan wasu annabawa da Allah ya halitta. Sannan manzon Allah ya ce duk wanda na zama shugaban shi, Ali shugaban shi ne. To kun ga wannan annabawan, tunda manzon Allah shugaban su ne, to Imam Ali shi ma dole ya kasance shugaban su ne. Wannan kaɗan kenan daga cikin darajoji da falaloli da nasaba da Imam Ali yake da ita da manzon Allah. Sannan kuma shine sirikin manzon Allah, kuma shine ƙani, ɗan uwa, A gare shi.
Bidiyo da kuka kalla, Five Stars Production ne suka ɗauki nauyin kawo muku ita, murnar Maulidin Imamu Ali alaihi salam. Ku ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha mai albarka, tashar Ahlul Kisa'i Ahlul Baiti Five Stars Production, domin ganin shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, nuni har ma da nishaɗantarwa, musamman abin da ya danganci Ahlul Baiti, Ahlul Kisa'i. Five Stars Production, tashar al'umma masoya gidan annabta, tashar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.